Mutane da dama sun shiga cikin farin ciki da nishaɗi a dangane da yanayin Happy Sallah da aka gudanar a gurare daban-daban da dama, wanda jaruman masana'antar Kannywood suka shiga suka je suka ba da gudunmawarsu ƙwarai da gaske, wanda suka je suka nuna farin cikinsu, wanda har da jaruma Rahama Sadau ita ma ta samu wakiltar wannan wajaje da aka je aka yi nishaɗi aka saki rai. Sanin kowa ne cewa an sha ƙalubalantar jaruman masana'antar Kannywood akan kowane ɓangare, duba da yanayin yadda jaruman masana'antar Kannywood ɗin suke taka rawar gani a wajen ganin cewa sun sa mutane farin ciki. Sai dai kuma babu jaruman da suke shan ƙalubale sama da jaruman masana'antar Kannywood ɗin, duba da yanayin komai ya taso zaka ji an ce ai jarumin masana'antar Kannywood ne ya aikata, kuma ake so a ji wani aikin sharri guda ɗaya wanda jarumin masana'antar Kannywood ya, sai kaga an fifita shi kuma an bambama ya ana ta faɗa, wanda kuma idan ya aikata aikin alkhairin ba lallai ba ne mutane da dama su yabe shi. Idan ka ɗauko Dauda Kahutu Rarara, Dauda Kahutu Rarara yana kyauta a cikin masana'antar Kannywood, kuma shi ma za mu kira shi da jarumi tunda shi ya kasance ma uba kuma jigo. Kaga kenan yana yin kyauta, kuma idan ya kyautar mutane da dama suna yin farin ciki suna jin daɗi, sai dai kuma yakan jawo mai ƙalubale ita wannan kyauta. Maimakon Dauda Kahutu Rarara ya kyauta a zo ana farin ciki ana jin daɗi, sai dai ka ji an biyo bayansa ana zagin sa da cewa ai ba dan Allah ya ba, yayi ne dan riya kuma dan sunansa ya ƙara samun haɓaka, da kuma cewa shine nan babba a cikin masana'antar ta Kannywood. To ba wai daga kan Dauda Kahutu Rarara ba, su jarumi Ali Nuhu, su jarumi Adam A Zango da sauran jarumai na masana'antar Kannywood ɗin sun sha ƙalubale a rayuwarsu, musamman a harkar tasu ta masana'antar ta Kannywood, musamman harkar tasu ta fim kenan, wanda suke shan ƙalubalanta a wajen mutane. Sai dai kuma idan lokaci ya yi za a ga cewa lokacin wani biki ya yi ko lokacin wani taro, za a ga ai su ne ake ɗaukowa wajen ganin cewa an gudanar da shagali, wanda su kaɗai ne za su iya ba da gudunmawa. Wannan saƙo ne daga ɓangaren jaruman na cewa hakika sun san cewa suna da rana ga al'umma, ya kamata al'umma su ma su ɗauke su da muhimmanci kamar yadda suka ɗau al'umma da muhimmanci. Bai kamata a ce idan wani abu na sharri ya zo sun aikata shi ba, ba za a duba a ga cewa kuskure ba ne, kuma ɗan adam ajizi ne yakan iya yin kuskure a rayuwarsa. Amma ba a fassara su da hakan, sai dai kawai a fassara su akan cewa ai su dama sun saba ba su da mutunci ko ba su da kirki. Sai idan wani lokaci na nishaɗi ya zo wanda za a sa mutane farin ciki, kuma sai a gayyato su a manta da abin da suka yi ɗin. Wannan ba daidai ba ne, ya kamata mu mutane mu riƙa wa kanmu adalci. Dukkanin abin da kaga yana faruwa, idan dai har ba za ka yi fatan alkhairi a kansa ba, to haƙiƙa ya kamata ka ja bakin ka kai shiru. To menene ya jawo wannan magana? Wannan lokaci na sallah da kuma irin farin cikin da suka sa mutane shine ya jawo wannan magana. Ku ci gaba da kasancewa a tare da mu masu sauraron mu na yau da kullum. Ku ci gaba da yi mana comment da liking a cikin wannan tasha.